لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 17 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 8 shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai daga falalar sabon Annabi, ingantattun hadisai akan falalar sabon Annabi. Sannan muna cikin falalar Abi Zarrin, haka ne? Sannan muna cikin wata falala tasa, shine Islamu Abi Zarrin, musuluntar Abu Zarrin al-Ghifari. A cikin muke nake jin maka tsaya ko za mu tashi wani dogon hadisi, shine qala al-Imamu Muslimun, haka ne? Haka ne? Madalla. Muna cikin wato jero falalar musuluntar Abi Zarrin ne. Malamin ya kawo mana hadisin Imam Bukhari, yanzu zai kawo mana hadisin Imam Muslim akan musuluntar Abi Zarrin. Qala li Imam Muslimun, Imam Muslim rahimahullahu ya ce: حدثنا هداب بن خالد الأزدي، حدثنا سليمان بن المغيرة، أخبرنا حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت، daga Abdullahi dan Samitu, kala ya ce kala Abu Zarrin, Abu Zarrin ya ce: harajana min qaumina Gifarin, mun fita daga mutanenmu, ita ce kabilar Gifaru, shi dan kabilar Gifaru ne. Wa kanu yuhilluna ash-shahra al-harama, su suna masu girmama wata mai alfarma. An gane, duk wata mai alfarma suna girmama shi. Fa harajtu ana wa akhi Unaisun wa ummuna, sai muka fita, ko sai na fita ni da ɗan uwana Unaisu, wa ummuna, da kuma babarmu. Fa nazalna ala khalin lana, sai muka sauka, wato muka kai ziyara, muka yi ainihin sauka a wajen ƙanin mahaifiyata. Khalin lana, ƙanin mahaifiyata ko wan mahaifiyata shine khalu. Sai muka sauka wajensa. Fa akramana khaluna, an gane, ƙanin mahaifiyar nan tamu ko wan mahaifiyar nan tamu ya girmama mu, ya karrama mu, wa hasana ilaina, ya kyautata mana. Fa hasadana qaumuhu, mutanen sa malai suka yi mana bakin ciki, sai suka yi mana hasada saboda karrama mu, saboda girmama mu da yi. Mutanensa sai suka yi mana bakin ciki, sai suka yi mana hasada. Faqalu, sai suka ce: innaka idza kharajta an ahlika, duk lokacin da ka fita ka bar iyalinka, ma'ana kai tafiya ka bar iyalinka, khalafa ilaihim Unaisun, Unaisu ne yake lababuwa ya kawo ya zo gidan. Kaga wannan suka ne, dole ya jawo shi, wai hey, lababo ya zo gidan. Khalafa ilaihim Unaisun, dan wange fari kenan, ina fata an gane, sai ya dan shigo gidan. Faja'a khaluna, sai halin mu ɗin nan, kankanin mahaifiyar nan tamu ko mahaifin wa ko kani na mahaifiya, shi halu ya ce sai ya zo. Fa nafa alaina allazi qila lahu, ya gaya mana baƙaƙen maganganu akan abin nan da aka faɗa a kanmu. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ni Abu Zarrin: amma ma madha min ma'rufika faqad kaddartahu, irin alherin da ka saba yi mana a baya, to yanzu ka bata shi da ci mana mutunci. Kaddarta, ka bata shi da ci mana mutunci da kai. Wala jima'a laka fi ma ba'du, ba wani alheri da za ka kare mana bayan wannan cin mutunci da kai mana, babu wani alheri da za ka kare mana nan gaba, an gane, bayan wannan cin mutunci da kai mana. Faqarrabana sirmatana, Fata malna alaiha, ya matso mana da ainihin taguwanmu, an gane ko, muka hau muka ɗora kayan mu a kanta. Wata gaɗa haluna saubahu, shi kuma ya lulluɓa da tufafinsa, shi wannan haluna ɗin kanin mahaifiyar tamu ya lulluɓa da tufafinsa. Faja ala baki, yi ta kuka saboda irin abin da ya ɗin nan bai ji daɗinsa ba shi ma, an gane, ya lulluɓa da bargo yi ta kuka. Fan ɗalaƙana mu dai a nan muka bashi muka tafi. Hatta nazalna bi hadarati makkata, har sai da muka sauka a kusa da Makka. Fa na fara Unaisun an sirmatina wa an mislaha. Unaisu ya je ya ainihin ajiye mana raƙumanmu da wani ma daga cikin irin mai kama da irin raƙumanmu, duk ya je ainihin ya ajiye su. Fata ya alakahina, suka je wajen wani boka. Fa khayyara Unaisan, ya ba wa Unaisu zaɓi. Fata na Unaisun bisir matina wa mislaha ma'a. Unaisu ya zo mana da taguwar mu da kuma wata taguwar irinta. Ƙala ya ce, wa qad sallaiti ya bana akhi, ya ɗan uwana, na yi sallah ne ni fa. Qabala an alqa Rasulullahi bi salasi sinina, ya ce tun kafin game da annabi da shekara 3 nake sallah ne. Qultu, sai na ce da shi, liman, gawa kake sallar? Qala lillahi, ya ce ga Allah. Da zai yi wa gumaka yake yi, sai ya ce lillahi, ga Allah nake sallah. Qultu, sai na ce, fa aina tawajjahu, to ina kake fuskanta? Qala, sai ya ce, atawajjahu haisu yuwajjihuni rabbi. Wai ina kake fuskanta in zaka yi sallar? Ina ce alƙiblarka? Sai ya ce kawai ina fuskantar duk inda Allah ya fuskantar da ni, sai in fuskanta kawai. Usalli isha'a, ina yin sallar isha'i ne. Hatta idza kana min akhirin laili, har yayin da wani dare ya zo ƙarshen daren, ulqitu, ina ji an wurgar da ni, ka anni hifa'un, inda ka san bargo haka aka wurgar da ni na kife. Hatta ta'aluni shamsu, har sai da rana ta ɗaken sannan na farfado. Wai wata ran haka yi ta sallar nan bayan sallar isha'i har ƙarshen dare yana sallah. Ya ce daga ƙarshe aka wurgar da ni na faɗi inda ka san ainihin wato bargo, da na faɗi sumamme nan ban farfaɗo ba har sai da bayan gari ya waye rana ta da kan. Faƙala Unaisun, Unaisu ya ce, inna li hajatan bi makkata, ya ce da ɗan uwansa Abu Zarrin, ya ce ina da wata buƙata a cikin Maka. Fakfini, da Allah ije min wannan lamarin, ma'ana kai zauna nan ka ije mana kula da babinmu, an gane, da kula da dabbobinmu, an gane, da muka taho da su, zan shiga garin nan. Fandalaka Unaisun, sai Unaisu ya shiga Maka. Hatta ata makkata, ya daɗe bai dawo ba. Sun maja daga baya ya dawo. Fa qultu, sai na ce, ma sanata, me ka aikata ne, me kai, me ka aiwatar a cikin Maka? Kala ya ce, laqitu rajulan bi makkata, na gamu da wani mutum a Maka, ala dinika, yana kan addininka, irin addinin ku ɗaya. Ya za'amu, yana riyawa, anna Allaha arsalahu, Allah ne ya aiko shi. Qultu, sai na ce, fa ma yaqulun nasu, me kaji mutane suna faɗa a kansa? Kala, sai ya ce, yaquluna, naji suna cewa sha'irin, ai mawaki ne, kahinun, ai boka ne, sahirin, ai matsafi ne, jifa da sharri da ƙazafi ne na kafaran maka da suka yi taiwa annabi, kamar yadda Allah ya ba mu labari, wanda har yanzu ka ba Allah addinin Allah tsantsa sai an ma wannan jafa'in, sai an taima wannan jafa'in har yau har gobe haka ne. An gane, a ce ma dan izala ne, ko ba an ya ga ba, an gane, a ce dan tatsine ne, a ce jininka ya halatta, duk ba abin da ba a gaya mana mu ma. Wa kana Unaisun, shi kuma Unaisu ɗin nan ahad shu'ara'i, yana ɗaya daga cikin mawaƙa, shi ma mawaƙi ne gangariya. Qala Unaisun, Unaisu ya ce, laqad sami'tu qawla al-kahanati, na ji duk maganganu na bokaye. Fa ma huwa bi qawlihim, maganganun wannan bawan Allah ba na bokanci ba ne, ba irin na bokaye ba ne. Wa laqad wada'tu qawlahu, na ɗauko mun maganarsa, na ɗauko maganganunsa, na ɗora shi, na auna shi ala aqra'i shi'ri, akan salo salo na waƙa. Fama yalta'imu ala lisani ahadin ba'di annahu shi'run. Yace wallahi wannan maganganun nasa bai taba dacewa ba, an gane ko, akan me? Akan harshen wani mutum bayana, ba ma ni ba, Cewa wannan abun ganganu da yake waƙa ne, ce dinna gwada maganganunsa na ɗora shi akan auzanu, wazani wazani da salo salo na waƙa. Ya ce wallahi bai dace da waƙa ba. Wallahi innahu la sadiqun, ya ce wallahi mai gaskiya ne. Wa innahum lakazibuna, ƙarya suke sharrin da suke mar, su ce boka ne, su ce mawaƙi ne, su ce mazafi ne. Ya ce wallahi ƙarya suke yi. Sai da na Rasulullahi mai gaskiya ne wannan bawan Allah. Ƙala Abu Zar Gifari ya ce, ƙultu, sai na ce, fakafini, to ni ma ije min, ni ma ya ka zauna ka kulan min da iyayena, kulan mana da babanmu, kulan mana da ainihin dabbobinmu da guzurin da muka taho da shi. Hatta a zahaba fa anzura, ni ma zan shiga makaɗin in je in nazari in gano shi ma in ji, kamar yadda mun faɗa wata rawaye ya ce baka isan mun ba ko bari in shiga ni ma da ido na in gano wa kaina. Ƙala ya ce fa taitu makkata, sai na je Maka, fata da'abtu rajulan minhum, na samu wani mutum na nuna ni rauna ne da Allah ya sauke ni, shine fata da'abtu rajulan minhum, na samu wani mutum rauna daga cikin su, an gane, wanda yake ba fitacce ba, ba a san shi ba. Na ce da Allah ina neman ya sauke ni, ni ma bako ne mai rauni ne, talaka ne, dan Allah ana ganewa. Fa qultu, sai na ce, aina hadha allazi tad'unahu asabi'u, ina mutumin nan da kuke riyawa, da kuke riyawa? Kaga ya yarda da shi kenan. Ina da ya ce aina sabi'u, ina dan izalan nan? Asabi'u ai shine ma'ana dan izala, dan izala wanda ya kauce ya ba addinin iyaye da kakanni. Kuma yanzu ake ai mun ba addinin iyaye da kakanni. Sabi'u wanda ya ba addinin iyaye da kakanni. Sai ya ce ina wanda kuke madda'awa ɗin nan? Sai yasa suka tattabkar, wato bai yadda da abin da suke faɗa ba kenan. Ina wanda kuke riyawa ɗin nan kuka ce sabi ne? Ina fata an gane ina yake. Fa shara ilayya, sai mun nuni. Fa qala, ya ce asabi'a, wato ma kokonto kake akan shi sabi'i ne? Fa mala alayya ahlul wadi, ahlun wannan kwarin gaba ɗaya suka karkato zuwa gare ni, bi kulli madaratin wa azamin, da duk wani hoge da duk wani ainihin wato ice da duk wani kashi, azamin kashi, madaratin hoge, haka aka karkato gare ni, aka rinka tafkata, aka rinka jifa na, aka rinka jifa na da wannan hoge da wannan ainihin kashi, hatta harartu magashiyan alayya, har sai na faɗi sumami, saboda na ce masabi wanda kuke da'awa, wai kai tsaye ce ina sabi ɗin nan kawai, ko ba haka ba ne? Yadda suke faɗi haka suke gaya mar, haka suke gaya annabi. Mun da ga ma har yau ga an canza ma sunan ka ba Allah tsantsa. Yace fartafatu, na farfado, hinar tafatu, lokacin da na farfado. Larabci ne irin na mutanen Yaman, gifaru. Ka anni nusubun ahmaru, kai ka ce irin gumakan nan ne da aka daddasa jajaye, ai ma'ana jikina yayi kace kace da jini, inda ka san gumaka da aka daddasa jajayen nan, jajayen gumaka. Kala ya ce fa taiti Zamzama, na tafi rijiyar Zamzam. Sannan rijiyar gata nan ana ganin ta. Ko mahaifinmu lokacin da ya je Saudiya ya wajen shekara 50 kenan, ina fata an gane, sanda ya je rijiyar a buɗe take, sai ka sa guga ko kuma ka shiga ka ɗebo ruwan ka fito, haka suke yi. An gane, za a ganta daidai tana santar Ka'aba, a buɗe take, sai a zo a sa guga a ɗebo. Daga baya duk ainihin Allah ya ji kan Fahad, shi mata wannan aikin, aka rufe ta. Da a daidai harami ma an yi ɗan zagaye haka, inda kaga haka murfi aka sa mata aka rufe, sai aka sa ma'u Zamzama a wajen, duk an mata tile, wanda an kaje za ka gani yanzu duk an baje wajen babu, an gane. Amma da tana nan a daidai filin da ake dawafi, daga inda Hajar al-Aswad yake, daidai Hajar al-Aswad, ba maqami Ibrahim ba, daidai nan ka taho kai santa, kai santa haka tafiya wacce ta ba ta da wani tsayi, a daidai nan rijiyar take. Yanzu an rufe ta, an sa mata injina, an kome malam, inji ne kawai yake ɗebo ruwan ana ƙara tace shi malam, an gane, yana taba zuwa malam. Duk duniyar nan malam babu ruwa mai albarka irinsa. Bari mu ji albarkar tasa. Ya ce na je ruwan Zamzam, faga salta an dima'a, na wanke dijinin nan da aka yi mun caɓi, aka yi mun taba taba da shi. Wa sharutu min ma'iha, na sha daga ruwan na ƙoshi. Wa laqad labistu ya bana ahi, ya kai dan dan wana, sai da na zauna a nan Maka 30 baina lailatin wa yawmin, Sai na kwana 30 dare da rana ina nan wurin. Ma kana li da'amun, ba ni da wani abinci illa ma'u zamzama, sai ruwan zamzam. Fasa minta har sai da ne kiba. Ruwan zamzam ya sa kai kiba. Ya ba kwa sha ne sosai, yasa ba za ku yi kiba ba. An gane, saboda annabi ya ce abinci ne kuma waraka ne. An gane, idan na je shansa nake sosai, wuni nake na sha ba, amma su isha mutane sai ai su gwanda su je su sha ruwan daɗi, shi wannan baya kashe kishirwa, yana kashe kishirwa. Har tsoro nake ji kar ka zamo daga cikin wanda annabi ya ce munafiki ba ya shan ruwa ya koshi, ba ya iya shan Zamzam ya koshi. Eh, to wallahi cika ciki na nake yi, sai in ta murna ina farin ciki, Allah ya saba munafiki ba ne ni, ko ba haka ba ne? Hatta tadalla'a, an ce annabi in ya sha har sai ya ji irin kaga cikin ka ya kwajaja ɗin nan, shine tadalla'a. Ibn Abbas haka yake yi. An gane da kyau ko? Allah barin da wayan nan. Assalamu alaikum. Don kai daɗe, barka da. Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, haka ne, haka ne, gaskiya ne, haka ne. Gaskiya ne, ni ne, ranka ya daɗe. Gaskiya ne. Eh, haka ne. To madalla. Yana nan Sharaɗa Turba. Eh, a nan Sharaɗa Turba, a nan yake. Ƙwarai ma kuwa, in ka shigo ka san gidan Sha'aban? To kan wannan titin kana hayo shi kuwa, in Allah ya yarda za ka gano. Eh, wannan nan fa da yake ɗan kan tudun nan, to nan fa, nan fa. To alhamdulillah. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, amin, amin, da rahamarsa. Eh, amin. Eh, ba komai ranka ya daɗe, zolaya ta kake yi, ba komai. Sai ka ji ni. Yanzu muna karatu ne, muna yin karatu ne, zan ƙara kirawo ka. Muna karatu ne, muna karatu ne, eh, kar ka damu. Jama'a, yi mun afuwa. Ma kana li da'amun illa ma'u zamzama, kaji ba? Sai ruwan zamzam. Shine kare abinci na malam. Fasa minti ne kiba hatta takassara ukuna, ukun badani. Ukuna, ukuna malam. Shine irin tattare-tattaren ciki. Ka san mutum ai cikinsa ko? Yace sai da ne teba. Ciki na sai da ya teba. Ukuna tattare-tattaren ciki na. Ina fata an gane. Yace har sai da ya ɗan fara irin tattare wannan. Shine takassarat. Sai da ya fara tattarewa. Saboda ainihin malam teba da kiba. Ka ji albarkar ruwan zamzam ko? Wa ma wajadta ala kabadi sukhufata ju'in. Ban taɓa samun bushewa na yunwa, bushewa na yunwa akan hantata ba. In hantarka tana bushewa saboda yunwa, nan da nan zaka mutu. Tunda ba wani abinci da yake ci sai ruwan zamzam. Yace amma kaji ban taɓa samun bushewar, an gane, hantata ba saboda yunwa. Ban taɓa samu ba. Malam, ruwan zamzam yana da albarka malam. An gane ko? Wataƙila yanzu me yasa ba shi da albarka irin da? Wataƙila zunubanmu ne mu ma ko? Wataƙila malam. Amma har yanzu yana nan da albarkarsa malam. Har yanzu yana nan da albarkarsa yadda yake. Eh dai in baka yi ainihin amanna da hadisan ba, baka kuma sha yadda ya kamata ka sha ba. Don abin da yake, sai ga kofi ɗaya mutum ya ɗan sha shikenan ya gaba. Wajen kofi 10 za ka sha. Kofi 20 malam. Ka cika cikinka da shi, za ka ga falalarsa. Wallahi malam, in na zauna ina sha, har kallo na za ka na yi. Ka sha, ka sha malam, abin nan ka taho. Ah, to ruwan zamzam kaɗai da za ka sha a garin nan malam. Ni da yadda nake gani, ka gane ko, a nan ma ka biya kuɗin mai bizar ka. Allah, ka biya kuɗin biza. Tunda ai ba inda za ka iya shan ruwan zamzam a garin nan. Dan sai ya kashe 200,000, irin wannan shan da muke 300,000. Irin yadda ya tsadan nan. Ba ga ina available malam, sai ka ce ba ka sake ka sha ba gaje? Ka kuma kiyaye kar ka zama munafiki. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Jama'a, na gane karatun da kyau? Kala ya ce fa baina ahli makkata, wata rana mutanen Makka, fi lailatin qamara a idhiyana, duk ma nasu ɗaya.
A wani dare lokacin da wata ya yi kyalli haske, daren kamar 14 kenan. An gane, wata ya fi haske, daren cika da ake cewa, ya yi kyalli haske. Izi duriba ala asmi khatihim, malam, sai aka yi duka a kunnen su, sau kwanta suka yi ta bacci. Duriba, duka, wai ma'ana sai aka jefe su da bacci. A wannan daren suka kwanta suka yi ta bacci. Fama ya dufa bilbaita ahadun, ba wani mutum da ya fito ya dawafi a ɗakin Allah mai alfarma, wanda da wahala fa kaga ɗakin Allah mai alfarma ba a dawafi. Wannan yana daga cikin wata ɗaukaka da Allah ya wa ɗakin Allah mai alfarma. In ka ga ba a dawafi, sallah ake ta farilla. Amma in ta nafila ake ma, a lokacin wani yana dawafi, ba ka ganin ana kiyamun laili, wasu suna dawafin su ba ruwansu da kiyamun laili, tunda ita ma sunna ce. In ka ga an yi cak ba a dawafi a ɗakin Allah mai alfarma, farilla ake. Ana gama farilla, wani tasbihin da zai kuwa zai ci gaba da dawafin sama yana tasbihi, ba zai zauna sai ya gama ana assalamu alaikum za a ɗauka a ci gaba da dawafi. Ka ta daraja da Allah ya wa Ka'aba. To wannan daren sai Allah ya jefe su da bacci, ba wanda ya fito ya dawafi. Wa mar'ataini minhum, wata mace daga cikin su, ta da'uwani, mata biyu ne rak, suke ta me suke kiran Isafan wa Na'ilatan, gumaka ne da Isafu da Na'ila. Shine ake kiran Marwa Isafu, ake kiran ainihin wato wannan dan sun ɗau gunki ɗaya sun ɗaura shi a Marwa, sun ɗau gunki ɗaya sun ɗaura shi a Safa. Ana ce mar Isafu da Na'ila, duk gumaka ne. Ƙala ya ce fa'atata alayya fi dawafihima. Ba na ce ma Zamzam ga inda Zamzam yake ba, ga inda yake dawafi. Ya ce to sun taho suna ta kiran Isafu ɗin nan da Na'ila, sai suka zo daidai inda nake suna dawafi, daidai inda nake yi suka zo. Faƙultu, sai na ce, suna kiran fa irin suna kiran ya Isafu ya Na'ila, ya Isafu ya Na'ila. Sai na ce an ki ha ahadahum al-ukhra mana, wai ku aurar da ɗaya ga ɗaya mana, ku aura wa Isafu Na'ila mana. Ƙala sai ya ce fa mata na hata an ƙaulihima, ba su daina ba duk da haka. Fa mata na hata, wai ba su hannu ba. Wannan ba kamar bakan magana ya gaya musu ba. Ya je suka ci gaba da yi. Ƙala ya ce fa'ata ta alayya, sai suka ƙara dawowa, ba suna zagaye ba ne? Suna dawowa. Fa qultu, he na ce hanun misal la khashabati gaira anni la ukanni, zagi ne. An gane ko? Ya zan fassara shi? Zagi ne irin wai na kuru-kuru, ba zan kinaya ba. Kamar me? Bari dan fassara ku ji. Dan fassara ku ji ko? An gane ko? Nauyi yana da nauyi. An gane, kamar inda Bahaushe yake cewa, ya ce durin waƙa. To shi ne hannun abin da yake nufi, ya yi farji kenan. An gane ko? Sai ya zage su, ya ce kamar ka ce ainihin a'adu bi hana abika wala ukanni, wai ba tare da kayi sakaye ba. Yanzu zagin ana ya akwai zagi na sakaye, akwai zagi na ƙuruƙuru. Wannan ai zagi ne na ƙuruƙuru inda wai ko sun fi dainawa, ko ba haka ba ne? Eh, sai ce kai durin uwar Safu ɗin da na Ilata ɗin shi ne bala. An gane? Fandalakata ina su suka girka a guje, tuwalwilani suna ihu. Ka gane, tuwalwilani suna ihu, sun ji an narkawa ababen gumakansu, ababen bautarsu zagin da ba su taɓa jin irin wannan zagin ba. An gane da kyau ko? Shine irin wanda annabi yake cewa fa'idduhu bi hana abihi wala takanu. Shine wannan. Wai idan mutum, na manta hadisin dai, farkon hadisin da yake faɗe, ya ce ku zagar irin zagin nan na ba kinaya, an gane, irin zagin da ba sakaye. Wata ƙula ne ai suka tafi suna ihu da suka ji na yi wannan irin ainihin wato na mulmulo ta na mulmula. Sai suka tafi suna cewa, suna ihu, suna cewa law kana hahuna ahadun min anfarina, ba wani mutum daga cikin mutanenmu wai zo ya kama ɗauki a yi fata-fata da shi ko kuwa ba wani mutum daga cikin mutanenmu, wato masu ra'ayin wannan addini nasu. Na fata an gane. Kala ya ce fastaqbalahu ma rasulullah, haka suka fita daga cikin Ka'aba suna ihu suna ba wani mutum, ba wani mutum min amfarina, Daga cikin mutanenmu. Sai suka yi kacibisu da annabi da shi da sayyidina Abubakar, wa huma habidani, su kuma suna masu gangarowa su shigo cikin Ka'aba din. Kun san Ka'aba a ƙasa take, a kwari take har yau har gobe. An gane? Tuddai ne suka kewaye ta. Duk daga inda zaka taho daga tudu zaka ringa tahowa sai ka gangare, yasa ake kiranta wadi, ahlul wadi. Sun gangaro har yanzu zaka shiga Maka, zaka je Ka'aba, sai kaga daga duk inda ka taho sai kaga malam, sai dai da yake ana ta bajewa, ana ta baje duwatsun nan. Da Allah ana ganewa, akwai inda za a kaman ma ba wani tudun, amma duk da inda ka taho sai kaga daga tudu kake tahowa sai ka gangare. Sai da Rasulullahi suna masu gangare mata. Kala, sai annabi ya ce malakuma lafiya? Suka gamu da matan nan suka yi kacibin da su, lafiya, me ya same ku? Kala ta, sai suka ce asabi'u, mun gamu da wani dan izala ne bainal ka'abati. Wai dan ku dinga gane karatun wa astariha, ko ba ka ba ne? A lokacin duk wanda baya addinin ainihin wato shi bautar gumaka, sabi ake ce mar, wai wanda ya bar addinin iyaye, wanda ya bace, wai wanda ya kauce, wanda ya bace daga addinin Allah shine asabi'u. Mun gamu da sabi'i ne yana nan a Ka'aba, a gane ko, da astaraha tsakanin Ka'aba da rigar Ka'aba. Kala, sai ya ce ma kala lakuma, me sabi'i ɗin nan ya ce da ku? Kala ta, sai suka ce innahu qala lana kalimatan tamla'ul fama. Ya faɗo ta kalma ce wacce take cika baki, ba za a iya faɗin ta ba, wacce take cika baki, wata mugunyar kalma ce mai cika baki. Za su iya maimaitawa ne? Ba za su iya maimaita ba. Za su ce ya zazzagi Lata da Uzza ba ne ko ga abin da ya faɗa. Ana ɗan fassara muku ai wannan abin, kaga ai ba zai iya faɗe ba, amma akan iya faɗe saboda mahallin karatu kuru-kuru. Dan yanzu na kada ya ce wai na za ni ban yi zagi ba, ba wani zagi da ne, karatu ne ya jawo duk ala fassara ma dan ka gane. Dan Allah ana ganewa da kyau ko kuna ganewa da kyau? Ya faɗi kalma mummuna wacce za ta iya cika baki, shikenan. Waje Rasulullah, in ji dai Abu Zar al-Ghifari yake ba mu labari, ya ce sai annabi ya zo ya shigo kenan. Ba shi yana nan ba, nan yake zaune ba tsawon kwana 30. Ya ce hatta stalama al-hajara, har sai da ya sumbanci Hajar al-Aswadu. Haka ake so idan ka shiga Ka'aba, farkon shiga Ka'aba ka, farkon abin da ake so ka fara yi, sunna ne ka fara zuwa ka tsotsi Hajar al-Aswadu inda hali. Ya fi ka ce za ka yi raka'a biyu tahiyatul masjidi, ina ba ta an gane, ya fi a ce za ka yi wannan. Farkon abin da ake wa tahiyatul masjidi na ɗakin Allah mai alfarma na Ka'aba, kana zuwa da ka tafi kan Hajar Aswad ka tsotse shi. Bayan ka tsotsa, sannan kuma sai ka yi dawafi. Waɗafa bil baiti, sai annabi ya dawafi. Haka ake yi. Yanzu baya yiwuwa ne, saboda in ka ce za ka yi ba ya kai awa 5 ba, ana rigima da kai, wata ila sumar da kai ma. To kuma tunda ba wajibi ba ne, ya ba matsala, sunna ne kawai. Sai yasa kana zuwa daidai wajen kawai ya ka daga hannu ka ce Allahu akbar, sai ka kulle ne dawafin ka kawai ya gabara, sai ka gama dawafi. Masu ƙoƙarin su tsotsar ba su gama ba, awa 2, awa 3, awa 4, an gane? Kuma sai kakkarwa manya manya, in ba ka da ƙarfi a nan ayi mutsu mutsu da kai, a babballa ma wuya ma a zama sababin cuta. Ba wajibi ba ne mala. Tun da nake mun taɓa tsotsarsa ba, kai ni a tamtama ban taɓa yi ba wallahi. Yadda nake ganin abun sai na ce kai, wallahi ban taɓa sa ran ma zan je in yi ba. An gane? Hajar rukunin yamani na sha taɓawa, kuma da taɓa shi da taɓa Hajar Aswad duk ɗaya ne mala, duk falalarsa ɗaya. Amma shi available, ba a damuwa, ba a cika, za ka je ka taɓa shi. Dukkan su ya ƙota ne, an gane? Duwatsu ne na zinare na gwal, gaba ɗayansu aka sauko da su daga gidan aljanna aka daddasa su a wajen. Amma ka gansu sun yi baƙi girin ko? Eh, taɓawan kafirai ce. Ka san kafiri mungu ne, ka san kafiri ba shi da alheri, ka san kafiri najasa ne. Tabawa da suke yi sai yi sa Hajar al-Aswad ya ninka kowanne baki. Dan Rukunin Yamani bai da baki sosai, saboda ba a taba shi ai sosai. An ba ganin kimar wancan da falalar wancan da darajar wancan, tunda ai shi aka sannanta a fara ainihin sambanta wannan. Kaga ai ba ci aka yi lalle a sambance shi ba. Da Allah ana ganewa tabashin da suke yi, ka san Allah ya fi daddawa baki. Ka duba mana ran da aka ce ka matsa kusa da wajen, in ba a sallah, an gama an za a yi sallah, an goge shi. Dan duk in mintuna malam an zo sallah sai an goge shi, an sa chemical an wanke shi, saboda kar taba wannan ado cuta. Da yanzu mun mutu da yawa malam. Kai mutanen nan Allah ya saka masa da alheri. A goge shi, a goge shi, a samu wani irin turare mai kanshi malam. Kafirai da suke tattabawa, annabi ne ba mu labarin.
Ya ce su suka sa wannan baƙi kirin, amma kyalkyali yake inda ka san gwal. Ya ce kuma eh
Shi rukunin yamani akwai wannan a wannan.
Wallahi ban ji ba, me kace?
Akwai dutse a gurin shi ma kamar na Hajar Aswad.
Akwai rukunin yamani, shi za a gan shi kawai dai a jiki aka ɗora shi, an gane ka shi ba a yi mara wannan ɗan adam ba ne. Na fata an gane shi wajen ai shi ma an ka lura yadda yake haka yake, kawai wata ƴar kwaba aka sa ta gila ta ƙarfan nan da aka sa ko shi ne kawai, amma shi ma irin yadda rukunin yamani yake haka yake. Amma wajen malam ya baƙi ƙirin, annabi ya ce taɓawa kafirai ce, mushrikai ne, amma gul ne fariƙal da aka saukar da shi daga sama duk aka daddasa su a wannan guri. Ya ce ba don taɓawa kafirai da suka yi ba, da duk muminin da ya je ya taɓa marar lafiya, kana taɓa za ka warke. Amma yanzu za ka ta shafa ba ka warke ba. A nan za ka san kafirci shi'umin abu ne, kafirci sharri ne da shi, su ya suka cutar da mu. Annabi ya ce da duk marar lafiya in ya je ya shafa zai warke. Sun lalata shi mala. Jama'a ana gane karatun da kyau? Shine ka'ida, shine sannan aje a sumbantar. Wada ba bil baiti, sannan annabi ya dawafi huwa wa sahibuhu, da shi da sahibinsa, abokinsa sai da na Abubakar. Kaji fa duk tsakar dare duk inda za su tare suke yawo, amininsa ne. Yasa suke so su raba ka da Allah, dan kana zagin sai da na rasu Abubakar, ai shikenan ka kafirta. Wallahi daidai yake da ka taba annabi. Amininsa ne, amininsa ne, yana a rayansa an taba taba annabi, an taba taba sai da na Abubakar. Ya taho a gigice, ya daga izarinsa, an gane, eh, ƙaurinsa a kwaye. Annabi yana ganin sa ya ce an taba shi, an taba bawan Allah nan. Me dalili? Me dalili? Ce rigima muka yi da sai da na Umaru, na ba shi haƙuri ya ki haƙura. Ce manta da shi, Allah ya gafarta min, na manta da shi. Nan annabi ya fada, ya fada, ya ce ala ala, yanzu ba za ku ƙyale mun sahibi ba, aboki na sai na Abubakar. In yi dalla mamari ya kamata ka bashi ɗaya kuncin, ka ce ƙara, aminin annabi ne kai. Billahi zai haka zami shine gaskiya. In dai kana son annabi, ƙara a nan, aminin annabi ne kai, wa zai taba shi? Nabi ya fada, ya ce lokacin da na zo shi ya karɓe ni, shi ya imani da ni da dukiyarsa. Ya ce sannan yanzu har yanzu ba za ku ƙyale min shi ba, ko ringa taba yi, ko ringa bata man rai. Tun daga ranar Abu Darda ya ce ba ƙara bata sai na Abubakar rai ba. Tun daga ranar haka ya ce, ina nan hadisin Abu Bukhari, ba a taba ƙara ba, ba ƙara ba, nan mun yi shi a nan ma kai, ba a taba bata wa sai na Abubakar rai ba, saboda mumine ne yan gaske na gaske. Ka hada da mu malam. Kuma yanzu gashi na an ƙyale, ana ta zagin sa, ana cin mutuncin su, wai a zage ya gaban gaba, ba abin da ya dame ka, ba za ka ji wani ɗar ba a ranka, amma ba za ka iya balanta na ka cifi wuyan za ku mutu tare mana. Amma ba za ka ji kuma kaikayi a ranka mana da damuwa a ranka, wai babu wannan damuwar malam da kokwanton imani. Jama'a na gane karatun da kyau. Sun salla, bayan ya gama dawafin sai ya salla. Haka ake, ana ce mata ita kuma raka'atai dawafi, sunna ne. Kana gama dawafi na wajibi ne, a'a na sunna ne, ana son kai sallah raka'a biyu. An fi son ka dawo daidai makamu Ibrahim. Kalli wannan abar, ita ce makamu Ibrahim, can bayanta shine Ka'aba, haka take yi. To an fi son ya zamanto nan za ka ringa kalla ta zaman ma kamar satara, ita makamu Ibrahim din tsakaninka da Ka'aba, a gaban Ka'aba, ƙofar Ka'aba, a nan makamu Ibrahim yake. Ina fata an gane. A nan to sai kai santa da shi inda hali haka aka fi so. In ba hali ko ina ka zagaya, in a filin ba hali hau sama, ɗakin Allah ne shi ma, sai ka fuskanto Ka'aba da sai ka yi kawai ko ina ma yi kai. Amma kamar yadda haka aka fi so. Ana ce mata rakatai tsawafi, raka biya ke yi. A karanta kul ya raka ta farko, an gane, kul ya ayyuhal kafiruna a raka ta bi, kul huwallahu. Falamma qada salatahu, lokacin da annabi ya gama sallah, qala Abu Zarrin, Abu Zarrin ya ce fa kuntu ana awwalu man hayyahu bi tahiyyatil Islami, ni ne farkon wanda na fara zuwa neman gaisuwa irin gaisuwa ta musulunci. Wannan shine fa falalar ake so a gaya ma, ba muna bayanin musuluntarsa ba, ashe shi tuni musulmi ne, ko yi musuluncin sai ya ce ni ne farkon wanda na fara gaida shi da gaisuwa ta musulunci. Na ce da shi assalamu alaika ya Rasulallah, la ilaha illallah. Faƙala sai annabi ya ce wa alaika wa rahmatullah, ai wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sun maƙala sai annabi ya ce man anta, kai dan wani gari ne? Ƙala ya ce ƙultu min gifarin ne, ɗan ƙabilar gifari ne. Ƙala ya ce fa hawa biyadihi fa wada'a asabi'ahu ala jabhatihi, sai annabi ya karkato da hannunsa Ya ɗora goshinsa, ya ɗora hannunsa akan goshina, ɗan yatsansa akan goshina. Fa qultu, he na faɗa, fi nafsi, a raina nace, kariha anin tamaitu ila Gifari, ko annabi baya so ne na raba kaina zuwa Gifaru, ko baya so ne? Fa zahabtu ahuzu bi yadihi, sai na kama, na yi ƙoƙarin in kama hannun annabi, in ɗauke hannun annabi ko in kama hannun annabi. Faƙa da'ani sahibuhu. Allah ya saka sai na Abubakar. Allah, duk wanda ya taɓa sai na Abubakar ya kafirta. Allah sai na Abubakar ya dakan. Wa kana a'lama bihi minni, an gane, ya fi annabi sani na, ni ya san kowaye ne. Ya dakan sai na tunanin ko zan taɓa annabi, ko zan yi wa annabi wani abu. Sun marafa rasahu, sannan ya ɗaga kansa. Sun maƙala, sai ya ce, mata kunta hahuna? Annabi kenan ya ɗaga kansa ya ce, tun yaushe kake nan? Ƙala, ya ce, ƙultu, sai na ce, kada kuntu hahuna, ina nan, munzu salasina baina lailatin wa yaumin, sama da kwana 30 ina nan, tsakanin dare da rana ba inda nake zuwa, ina nan. Ƙala, sai annabi ya ce, faman kana yut'imuka, ba ke kama abinci? Ƙala, ya ce, ƙultu, he na ce, ma kana li ta'amun, ba ni da wani abinci, illa ma'u zamzama, sai ruwan zamzam kawai. Fasamintu, har sai da ne kiba, hatta takassarat ukunu badani, har sai da teɓa ciki na mala, an gane ko, ta yi mai ta tattare. Wa ma ajidu alaka badi sukhufata juyin, ban taɓa samun bushewar hanta ba, an gane, dan yunwa. Ban taɓa samun bushewa ta ainihin hanta ta ba saboda yunwa, ban taɓa samu ba. Ƙala, sai annabi ya ce, ai innaha mubarakatun, ruwan Zamzam ai ruwa ne mai albarka. Kun ji ba? Ku ringa yawan shan sa. Innaha ta'amu tumin, ai abinci ne, wa shafa'u suqumin. Ƙarshen hadisin kenan a wata ruwayar. Yace ai magani ne, maganin kowane cuta ne, kuma abinci ne. In za ka sha shi kullum ka ringa shan sa, abinci zai zama ma. Ba za ka sha shi ne shan da zai zama ma abinci ba. Ba da ka sha kofi ɗaya, kofi biyu, me zai ma? Ba abin da zai ma. An gane, da san da yake da araha, yanzu ba yi da araha mala. An gane, irin 10 lita ɗin nan nake zuwa in siyo a lokacin Allah 1000 ke sai da shi. Allah ka da mana da albarka kasan mu. 1000 har ya dawo 5,000 ɗin nan sai ka je in siyo, sai in zo kawai malam ga tuttulo shi a kofi, kana shan kayan kamala. Sannan duk cutar da dama sai in je in siyo shi. Ya buga je kai tashan ƙwayoyi malam na 5,000, na 10,000. In je in siyo kawai in ta tofe, ina karanta Fatiha kana sha, ike ne ya ga warke malam. Wata rashin lafiya da ta yi malam, aka taban magunguna kala kala, shi ne ta sha, wallahi Allah ya warkar da ni. Kana shan ƙwayar sai ka ji ta karu cutar ma, ko ba ka bari. Allah ka da mana da arzikin ƙasar mu da albarkar ƙasar mu. Ruwa ne mai albarka, abinci ne, kuma magani ne na cuta, in ji annabi a wata washi fa'u suqumin, haka ya ce, magani ne na cuta. Faƙala Abubakarin, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, i'izin li fi da'amihi lailata, kai min izini tafi da shi a daren nan ba shi abinci. Yanzu shikenan, an gane, za a sauke shi. Fandalaka Rasulullahi wa Abubakar, sai na Abubakar yayi gaba, sai da na Rasulullahi yayi gaba da shi da sai da na Abubakar. Wa wandalaqatu ma'ahuma, ni ma na bayan su. Fafata Abubakarin baban, sai na Abubakar ya buɗe ƙofar gidansa. Faja'ala yaqbidu lana min zabibi da'ifi, ya je ya rinka matso mana, ya rinka ɗebo mana zabibi, shine inibi. In ya bushe ya zama zabibi, in yana ɗanye ake ce mai inibi. Ya je rinka ɗebo mana inibi na garin Ɗa'ifa yana kawo mana. Wa kana zalika awwal ɗami, wannan shine farkon abinci akal mai yadda malam Zamzam kawai yake sha, bai taɓa cin abinci. Amma a rana aka kama Zamzam, Zamzam aka kama kai, wannan abinci ne. Sun magabartu magabartu, ina fata an gane. Ya ce sannan na zauna iya zaman da na yi. Sun ma'ataita Rasulallah, sannan na je wajen annabi. Faƙala, annabi ya ce, innahu qad wujjihat li ardun. Da na je wajen annabi, na shirin zan tafi kenan bayan na gama zamana. Sai annabi ya ce da ni, to an fuskanto min da wata ƙasa mabociyar zati nakhalin, mabociyar dabinai ce, la uraha illa yasriba. Ina ganin wannan mafarki da na yi, wannan nuna min ƙasar da aka yi, na ga mabociyar dabinai, ina ganin Yasriba ce, Madina kenan.
Sannan Yasriba ake ce mata. Fa hal anta muballighun anni qaumaka? Shin zaka je ka isar da sako na zuwa mutanenka? Asallahu an yanfa'ahum bika, ina sa ran Allah ya amfanar da su da kai. Wa ya'juraka fihim, ina san Allah ya baka ladan musuluntar su. Yace zaka iya wannan? Dan nan gaba zan hijira in tafi Madina. Idan Allah ya kaddara, an gane, ka zo, ina son ka je can ka isan mun da wannan sako. Yace shikenan. Fa taita Unaisan, sai na dawo na zo wajen Unaisu, dan uwan sannan da ya bar shi a wajen gari ko. Fa qala Unaisu, ya ce ma sanata, me ka aiwatar? Qultu, nace sanata anni qad asalamtu. Ka san abin da na aiwatar? Na musulunta. Wa saddaqtu, na gaskata annabi. Qala, shi ma sai ya ce ma bi ragabatun an dinika, ni ma ina da buƙatar addininka. Eh, ni ma na karɓa. Fa inni qad asalamtu wa saddaqtu, ya ce ni ma na musulunta, na gaskata. Fa ataina ummana, muka je wajen babar mu. Fa qalat, ita ma baban mu tace ma bi ragabatun an dinikuma, ni ma ina son addininku. Eh, ni ma ba zan bar addininku ba, ina buƙatar addininku. Fa inni qad asalamtu wa saddaqtu, tace ni ma na musulunta, na gazgata. Mallam, shine mahallin karatun fa, musulunta da muke bayani. Yace fa malla, a nan muka daura, muka ɗau kayan mu, muka daura raƙumin mu, muka yi labtu akan kayan, akan raƙumin mu, hatta ataina qaumana gifaran, har muka je cikin mutanen mu Gifaru. Fa asalama nisfuhum, rabun su duk suka musulunta. Wa kana ya'ummuhum Ima ibn Rahadata, Rahadata, Raha Ima'u bin Rahadata al-Ghifari, shine wanda yake limantar waɗannan rabin da suka musulunta. Wa kana sayyidahum, daman shine shugaban su. Wa qala nisfuhum, rabin mutanen Gifaru, rabin kabilar Abu Zarrin al-Ghifari, su kuma sai suka ce idza qadima Rasulullahi al-Madinata, idan annabi ya je Madina, asalama na zama musulunta. Fa qadima Rasulullahi al-Madinata, annabi ko ran da ya zo Madina, ya zo Madina din, fa asalama nisfuhum al-baqi, kaji mutanen sa sun yi albarka, rabin nan da ba su musulunta ba gaba ɗayan su suka musulunta. Waja'at Aslamu, sai kabila Aslamu ma ta zo, kabila ce ana ce mata Aslamu, ita ma sai ta zo. Fa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, ihwatuna, ɗan uwanmu Gifaru sun musulunta, nuslimu, mu ma mun musulunta, alallazi aslamu alaihi, akan abin da suka musulunta akai mu ma mun musulunta. Fa aslamu, su ma suka musulunta. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce Gifaru gafarallahu laha, kabilar Gifaru, haka sunanta ai yayi daidai, Allah ya gafarta mata, ta ɗauka kamala. Wa aslamu salamaha Allah, aslamu kuwa Allah ma ne ya kuɓutar da ita daga kowane bala'i da masifa. Kabilu ne masu falala, masu daraja, saboda suna cikin kabilun da ba su wahalar da annabi ba, ba su taɓa yaƙar annabi ba, kai tsaye suka musulunta malam. Saɓanin wasu kabilun da sun wahalar da annabi kafin a samu wasu tsirari daga cikin sama da suka musulunta. Kun ji musuluntar wannan bawan Allah tun tala-tala, kuna ji tun jahiliya shi ya musulunta ba. Ana ganewa? Sai yasa da annabi ya zo kai tsaye da man an gane ya ƙara bayyanar da musuluncinsa. Wannan shine daman ƙarshen labarin falalar da ake ba mu nan musuluntarwa Abu Zar al-Ghifari. Falala a nan malam ku gani tun tale-tale, tun da ya nan narka waɗancan goma kan zagi ko? Ai daman saboda musulmi ne shi. Ya ce sama da shekara 3 kafin ya ga annabi ya musulunta. Ya ce yake cikin musulunci sama da shekara 3, ya ce kafin ga annabi. Ina fata an gane. To kaga wannan shine falalar tasa, an gane, da darajar tasa da ɗaukakar tasa. Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Ina gana nan za mu yi tsayawa, sai mu tashi fadl Abi Dahdahi. Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Ya Ubangiji, ka taimake mu, ka jibinci lamarinmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Wannan yanayi da wannan hali da muke ciki, ya Ubangiji, ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka ɗauke mana, ka ɗauke mana wannan tsanani, ka ɗauke mana wannan tsadar rayuwa, ka ɗauke mana hauhawar farashin nan. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Baka bar ruwan bayo.